Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV.
To ba a ga wutar ba. Ai barin gaya muku, in ka ji ana saki-saki to wallahi wutar ba ta kama ba. Sai gashi yanzu yarinyar nan ta zama ƙwararriyar 'yar banza, ana magana ana haka. Allah! Wai mu so nawa muna reno ne a garin nan, akwai waɗanda na rena. Allah yana gaya ma, in an magana sai ka ji ana wallahi ba ta fim ba, ai fim kaza kaza. Kuma kawai sai ga yanzu kuma an dawo, don haka sai na shiga fim. Ko ana so ko ba a so sai na shiga fim. Ai ana samu. Eh. Yanzu ana wata magana, ana wata magana, ana waye waye waye. Yanzu gashi nan ta zama yar fim. Sai abu ake yar banza.
Ko ina Karima kuwa?
Karima kuma?
Karima budurwa ta wanda na tafi na rabu muka abin nan.
Karima kuma yarinyar da ka so?
Eh.
Tun yaushe aka yi mata aure?
An mata aure.
Au ba ka da labarin an yi wa Karima aure?
Wallahi duk wanda ya aure ta wallahi sai ya sako ta. Kowaye wallahi. Ke bari ki ji na gaya miki fa Karima fa dan ni aka yi ta fa. Wallahi ba wanda kuma ko ya aure ta wallahi sai ya sako ta wallahi. Wallahi ba wanda ya isa wallahi.
To Karima tana gidanta 'ya'yanta uku ma haihuwarta uku.
Ba ruwa na ni kin san mu ni gogi ba ma barin amana, dole ma ya sako ta ma aure ta wallahi.
Iye!
Eh wallahi.
Gaskiya.
Wallahi Allah.
Yayi ɗan mai gari.
Bari ma dai na je kawai, bari in je majalisa ma kawai.
In tambaye ki mana.
Ina jin ka.
A ina kika samu wannan kuɗi?
Ai in baka labari. Kuɗin adashin mutane wanda suke ba babata. Na je na fasa bankin na ɗauke kuɗin.
Kai! Yanzu ba kya tunanin kada ta gani da wuri haka ta tuhume ki?
Ni ina ruwana.
To ni ma bari ki ji yanda na samu kuɗin nan.
Mhm.
Wallahi ragon babanmu. Ina jin babbar sallah ya ajiye ragon nan zai yanka shi.
Eh.
Amma wallahi na ɗauke shi na je na sayar.
Allah.
Wallahi Allah. Saboda ita wannan harkar dijan ba ƙaramin alkhairi ake samu ba.
Gaskiya fa.
Akwai wani yaro ɗan small ɗan iska da in kika ga yanda yake yawo a gari, amma wallahi tun da ya shiga dijan nan har mota yake hawa yanzu.
Eh. Ka ce mu ma muna za mu iya siya.
A sosai ma kuwa. Kuma kin ga shawarar da Ili ya kawo?
Eh.
Kin ga daga wannan dijan?
Eh.
To wallahi daga nan za mu koma harkar gala. Kuma daga gala musamman ke da kike da kyan nan, ai kawai sai dai fim. Wallahi yan fim za su riƙa zuwa kallon gala, daga nan kuma sai mu kulla alaka da su, kin ga shikenan.
Kenan mun ji daɗi.
Wallahi yanzu kin san abin da za mu yanzu? Yanzu gidan su Ili za mu je mu tafi.
Eh.
Idan muka je muka same shi mu gaya masa ga kuɗin nan ya kammala, sai a rubuta duk abin da ya kamata a siyo. Su sifika ne, su janareto, tun da shi ya san yanda harkar take.
Haka ne, haka ne.
Yawa duk abubuwan da ya kamata sai a je a siyo kawai.
To shi kenan.
Yawa zo mu je kawai gida.
Mu tafi.
Da ka daina murnan da kake yi. Ka dakatar da murnan da kake yi, ka je ka mayar musu da aikin da ka karɓa, matuƙar kana son buɗewan idonka da rufewansu.
Ni fa ban san dalilin da yasa kike nuna hasara ki haka a kaina ba. Shin kin manta cewa yin hasara takan daƙile mai yinta sannan ta cicciɓa wanda ake yi ita? To don haka ki sani ba ki da ikon buɗe ido na da rufewa, wannan ki sani ikon Ubangiji ne.
Kar ka yi tunanin kana da ƙarfin gwiwar da za ka yi min wa'azi. Domin ina so in gaya maka zuciyata ba za ta taɓa yafe maka abin da ka aikata min a baya ba. Dole ne ko kana buƙata ko ba ka buƙata sai na tarwatsa farin cikin rayuwarka. Samir, fatana na sa jama'a su tsane ka, su guje ka, su daina ambaton sunanka a bakunansu.
Ba na yi kowa hasara a rayuwata. Sannan magana da ke cewa na aikata miki wani abu a baya, ki sani wannan mummunan abu ne. Dan ya saba tarbiyyar dabbobi ma ballantana ɗan adam. To don haka ki sani na tabbata akan wannan batun da yake yi ba zan taɓa tozarta a rayuwata ba. Amma kuma ba zan yi mamaki ba idan har ke kin tozarta, saboda ke ce akan hanyar bata mabayyani.
Ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kake yi, kai ne akan hanyar ɓata ba ni ba, kuma wallahi azim sai na tarwatsa izzarka da tawa izzar. Samir, wallahi azim ƙasƙantar da rayuwanka ba zai taɓa zame wa jami'a. Ka hanzarta mayar da aikin fim ɗin da suka karɓa.
Domin ka san ni na fi ƙarfin na haɗa fim da kai. Samir, wallahi, wallahi idan ba haka ba, turgun makirci na zai fara a kanka. Na riga na sha alwashi matuƙar ba kamar musu da script ɗin aikinsu ba, wallahi azin sai na ƙasƙantar da kai, sai ka yi da.
Samir,
Na'am, darakta.
Dalilin da ya sa na kirawo ka shine ina so in yi maka albishir da cewar wannan fim ɗin da zan yi sabon nan, kai ne za ka fito jarumin cikin fim ɗin.
Alhamdulillah.
So wannan dalili ya sa na kirawo ka domin in damƙa maka script ɗinka a hannunka.
Na gode, darakta.
Ah no, ka riƙe shi ka ajiye, in ka je gida sai ka duba a nutse. Ina so ka yi masa duba ta nutsuwa ta kuma fahimta, domin wannan karan batta za a yi. Zan haɗa ka ne da wannan shahararriyar jarumar da ka sani, Jamila Umar Nagudu. Da ita za ku yi karo a cikin wannan fim ɗin. To lallai sai ka dage gaskiya sosai wajen ƙoƙartawa a wajen yin acting da kuma abubuwa da suka kamata domin ƙwatar kai. Ka san harkar acting just is like competition. Kowa zai yi abin da zai fito da kansa ne. So don haka ina so ka dage, ka dage sosai ka fito domin wannan fim ɗin babba ne, na tara manyan jarumai a cikin fim ɗin.
Insha Allah.
Ka je ka masa duba na nutsuwa yadda ya kamata.
Shikenan darakta, insha Allah. Na gode sosai.
Na gode. Sai ka ji ne. Hello. Superstar Jamila Umar Nagudu. Ya kike, ya aiki, ya komai? Wala na kira ki ne in sanar da ke cewar na canja casting ɗin fim ɗin nan, na cire Mubarak daga wannan role ɗin, na ɗauko Samir na cikin fim ɗin Ruhin Jikina, na sanya shi a wannan fim ɗin. Da shi za ku taka rawar gani a cikin sha Allah. Ah, ai dole in cire shi.
Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan ƙatatan shirin.